Bismillahir Rahmanir Rahim. Nata Kishin kashi na 10. Ba tare da wani ɓata lokaci ba ya shigar da kuɗin su inda yake kai kayan noma da kayan da aka noma ɗin. Kan ki ce meye, wannan kuɗi sun fito sosai, kowa ya san su. Amma don tsabar masifa wannan gida mun kasa barin shi. Wata rana da daddare sai muka jiyo hayaniya. Tashi muka yi muka fita ni da shi. Wannan matar mai gidanmu ce, ita da ƴarta, tana dukan ƴarta wai sai ta gaya mata waye mata ciki. Saboda tsabar sharri sai yarinyar nan ta nuna Ibrahim wai shine. Saurin kallon shi na yi na kalle ta. Ƙarya kike, wallahi mijina ko kallon ta bai taɓa yi ba. Ta faɗa inda ta je ta samo wanda ya mata ciki. Waɗannan mutane da duk ke yin haya a gidan sai suka yo kanmu da zagi. Da yake mutanen gida a da suna son mu, sai abin ya bani mamaki. Ashe abin da ba mu sani ba, wannan matar matsafiya ce, duk ita ta tsafance su, shi yasa suke zagin mu. Ganin abin zai yi yawa sai na janye shi muka shige ɗaki. Wallahi yaya ya kasa magana. Washe gari da safe sai ga kira daga sarki. Tare muka je nan aka ɗage wai sai ya aure ta in ta haihu. Ba yanda muka iya, dan kamar an ɗaure mana zuciyoyinmu haka muka je. Gida muka dawo, shikenan wannan matar ta sako ni a gaba. Komai na yi sai ta zage ni, kuma ƴarta ta har ɗakina take turowa ta zo ta zauna a nan. Ba a ɗau wani tsawon lokaci ba aka ce cikin ya zube. Nan aka haɗu aka ɗaura musu aure. A gidan matar ta ba su ɗaki. Ba ɗau wani lokaci ba Ibrahim ya fara wulaƙanta ni. Nan na shiga tashin hankali, kullum kuka. Ganin hakan yasa Afi ita ma ta fara min rashin mutunci, sai dai bana iya ramawa. Wata rana ina kwance sai na ji gabana ya faɗi. A raina na ce kar fa Ibrahim ya faɗa wa Afiya maganar waɗannan kuɗaɗen. Da sauri na miƙe na ɗauko zani guda biyu na ninka su kuɗin nan na juye na ƙulle zanin, na samu buhu na sa rami na haƙa a ɗakin na binne kuɗin. A ranar yana ɗakinta ya dawo daga tafiya. Take ce masa wai a ina ya samo kuɗin da ya fara kasuwanci dare ɗaya. Ba tare da ɓoye-ɓoye ba ya faɗa mata komai. Ban san ya aka yi ba, kawai na ji an banko ƙofar an shigo. To macuciya, tashi ki bashi kuɗin shi da kika sace, zai ƙara kasuwanci. Na ji muryarta a kaina. Sunan Allah na fara kira ina hailala a cikin raina. Juyawa na yi cikin wani irin ƙwarin gwiwa na miƙe. Ba zan bayar ba, ki je ki faɗa masa in ya isa ya zo ya karɓa da kanshi. Hannu ta ɗaga za ta mare ni, na riƙe hannun na wanke ta da mari na hanƙata ta waje na rufo ƙofar. Faɗuwa ta yi a wajen da gudu masu zaman tsakar gida suka zo za su ɗaga ta. Ture su ta shiga yi ta shige ɗakinta. Yana nan zaune inda ta bar shi. Tashi ka je ka ɗauko da kanka, ni ta hana ni. Shiru rai ya ki kula ta. Ba magana nake yi maka ba? To ai na bata ne duka waɗannan na kasuwancin sun ishe mu ai. Rasa dai yadda za ta yi da shi ta dole ta bar shi. Wajen babarta ta je ta faɗa mata ai yana da kuɗi sosai amma matar shi ta ƙwace. Bincike irin na tsafi ta yi amma bata ga inda kuɗin suke ba. Sai ta ce mata ta biyo dare ta bincike ɗakin ta sace za ta sani bacci mai nauyi yanda ba zan ji motsin komai ba. Ai kuwa haka aka yi, tunda na yi sallar isha na ji ina jin bacci. A nan na kwanta, babu jimawa ta shigo ɗakin ta hautsina komai amma bata ga kuɗin ba. Kusan kwana tai tana bincike amma bata ga komai ba, dolen ta ta fita. Da safe na tashi daga ɗakin kamar bola. Dariya na yi na ƙara yi wa Allah godiya bisa hikimar da ya bani ta ɓoye waɗannan kuɗi. In taƙaice miki yaya, na sha wahala sosai a garin nan. Ibrahim ya samu dukiya mai tarin yawa a garin nan cikin shekaru 6. A sannan Afiya ta yi 'ya'ya 3. A nan fa ita da yaranta suka sako ni a gaba. Sun hana ni sukuni. Sai na zama kamar mahaukaciya. A wannan gari Ibrahim ya gina ƙaton gida. Abokin shi ma haka. Ko da za a koma wancan gidan ma a wani ɗan ɗaki aka ajiye ni. Zama ne na ƙarewa ɗakin kallo. Na yi murmushi na miƙe na shiga falon gidan, suna zazzaune ita da shi. Ga yaran suna ta cin naman kaza. Saurin miƙewa ta yi. Fita min a gida. Wuri na samu na zauna na ɗau kwano na zuba abinci ni ma ina lafta nama. Tsayawa ta tana kallo na. Kaina ta yo za ta ƙwace. Na sa mata ƙafa ta faɗa wurin. Tashi ta yi. Ibrahim, ka ce wannan matar ta fice min a ɗaki. Kallon ta yi. Ai gidan ita ma nata ne. Hangame baki ta ni kuma na kashe mata ido ɗaya. Buguzam ta fita a ɗakin, to dama haka take, muddin ta tashi ta sa shi min bai ba to ba ta tsayuwa a wajen sai ta fita, kuma ba inda take zuwa sai wajen mahaifiyarta. Ita kuma a kullum faɗa mata take dole za ta mallake shi, amma ba yanzu ba, wata ran da kanshi zai kore ni. Hakan yasa take kuma miƙe ƙafa.
Gama cin abincin na yi na je na samu ɗakina na shige. Ko da ta dawo ta ganni bata ce min komai ba. Cikin wannan zama muka ƙara shekara 5 a garin, sannan kuma dukiya ta ƙara zama ba a iya lissafa ta ba. Shi kanshi bai san me yake da shi ba bare iyalansa. Lokacin 'ya'yan Afiya biyar: Sadiya, Safiya, Bilkisu, Aliya da Zulaihat. Yaya, duk yaran nan ba mai tarbiyya, har zagin uwar suke, amma bata tanka musu, sai dai ta yi musu shiru. Ga uban shi ma sun yi mugun raina shi, amma baya iya komai. Sadiya da Safiya da Bilki su ne manya kuma suna karatu sosai. A shekarar da suka gama secondary a nan ya taso muka dawo Kano. Dawowar mu Kano, hatta babarta sai da ta ɗauko, amma gida daban ta ajiye ta a nan cikin dabara. Masu hali irin na Afiya suka san da zamanta a nan. Aka maida ta kamar wata mai biyan buƙata. Kafin ki ce me, ta ɗaukaka a idon mutane. Sannan suka dinga ɗebo 'ya'yan 'yan uwansu suna cika gidan da su, amma babu abin da ya dame ni da su, duk da har zagi na suke. Yaya, yaran nan uku duk ya ɗiba ya miƙa ƙasar waje karatu. A nan fa rayuwar tasu ta ƙara taɓarɓarewa, amma iyayen ba abin da ya dame su. Bayan gama karatun nasu yanzu ɗaya na Lagos, ɗaya na Ilori wai aiki suke, ita kuma ɗayar na Taraba. Haka su ma fa sauran biyun ba wai nutsuwa suka yi ba. Makarantar su kusan kullum sai an zo an yi kes akan ana zargin su da abin da malamai da kuma akan ana zargin su da bin malamai da kuma neman junansu. Ga kuma waɗannan yara da take kwasowa, su ma fa duk taron suke yin karatu. Abin dai babu daɗin ji, amma kullum uwar tana hanyar ba da cin hanci a ba su. Yaya, a wannan hali na yi ta saka shi akan hanya ta gari, ta taimakon mutane da gina makarantu da masallatai, gina rijiyoyin a ƙauyuka. Da kanmu nake jan shi muje, da fari mutane sun ɗauka ɗan siyasa ne, sai daga baya suka gane ba shi ba ne. Nan sai gidanmu ya zama filin taimako. In baki manta ba na faɗa miki cewa na ɓoye waɗannan kuɗaɗe. To har a sannan kuɗin nan a hannun ɗan Asabe yana juya da sunan nawa ne. To da wannan kuɗi da ake abin, in na yi rabi sai shi yayi rabi. Yaya, wannan abu ya ɗaga wa Afiya hankali. Nan take ta samu mamanta ta faɗa mata, iya binciken su sun kasa samo hanyar kawar da ni. Abin da ba su sani ba, wata rana a Ibadan mun je garin su matar ɗan Asabe. Sai wata tsohuwa ta kalle ni ta ce, "'Yata, kamar kina cikin matsala ko? Za ki iya faɗa min me ke damun ki? Ni kuma zan taimaka miki." Ba tare da wani dogon tunani ba na fashe da kuka. Na shiga faɗa mata abin da ke damuna. Shiru ta yi, can ta ce, "Daga wane gari kuke?" Rasa me zan ce mata na yi, kawai na ce Kano. Mamaki ta yi, "To insha Allahu zan yi muku addu'a ku koma Kano ku bar nan, sannan zan baki wani sirri. Kin iya karanta surori na Kur'ani duka?" Eh, na ce mata. Nan ta ce, "To kina karanta Suratul Mulk kullum kafin ki kwanta. Duk jifan su ba abin da zai same ki. Haka duk sanda kika ji jikinki na miki ciwo, to ki karanta Yasin da Ayatul Kursiyu ki tofa a ruwa ki sha. Ki shafa a jikinki sannan ki kwanta. Saboda wani sa'in ciwon jiki ba na Allah ba ne. Muddin ana bin ka da jifa haka zaka na ji, amma fa sai kana addu'a." Kai na ɗaga na ta mata godiya. To fa tun daga nan bana wasa da abin da ta ce har rana mai kama da yau. A sanda Afiya ta je wajen maman nata neman yadda za su kashe ni suka yi, amma uwar bata ga wata hanya ba, sai ma in ta matsa ita ce za ta mutu. Ganin sun rasa ya za su yi, sai Afiya ta ce a raba ni da gidan kawai. Amincewa uwar ta yi, nan suka yi banke-banken su. Cikin ikon Allah sai ya ara musu dama a kaina, ba wai don bana addu'a ba, sai don kawai a cikin ƙaddara ta akwai fitar. Yaya, hakan fa ba a fi shekara 5 ba. Wata rana ina zaune a ɗakina kawai sai ya shigo, wai na zo na fitar mai daga gida. Kallon shi ne na ce, "Ibrahim, in na fitar ma daga gida ina zan je? Kar fa ka manta na tsufa yanzu a hannunka kuma ka ce na fita?" Ba tare da yayi magana ba ya kau da kai. Shigowa tai, "To a zo a fita tunda an sake ki." Da mamaki na kalle shi ido cikin ido. Wai ka sake ni da gaske? Razana yayi ya kaɗa kai alamar eh ne ko a'a, ni ban sani ba. Wani ihu na buga na ce, "Wallahi ko na fita sai na dawo Afiya. Ki rubuta ki ajiye." Wani banzan kallo ta min. "Ai in kika bar gidan nan kin fita kenan. Mijin naki kuma haka zan mai da shi tamkar ɗana. Ke dai je ki."
Kai na girgiza na janyo jakunkuna na na fara zuba kaya. Ina kuka na kasa yin dan baƙin ciki. Bayan na gama masu aiki na na kira suka zuba min a bayan motata. Fitowa na yi na wuce ta gabansa kamar ya riƙo ni. Motar na shiga na tuƙa da kaina har wani gidanmu da ke wata unguwa. To a gidan na zauna rasa abin da zan yi shine na karɓi makaranta ɗaya daga cikin makarantun da muka gina na zama principal. Hakan ya rage min kewa. Shi kuma tun ranar da na fita ashe bai ƙara lafiya ba har sai da aka fitar da shi waje. Wannan asibitin da ya kawo Aliyu nan ya zauna na shekara 5. Yaya, na san Fahima fa kuma ina son yarinyar nan tun da na fara ganin ta. Fahima momi suke ce min a makaranta. Na ɗauka hakan darajar kasancewa ta PC ɗinsu ne. Ashe ‘yata ce halak malak ban sani ba. Kuma Fahima ita ce makarin da ta sa na koma gidan Ibrahim kwana 10 kenan. Saurin kallonta ta yi. Ban gane ba. Tsaya, kar dai gidan naku ne gidan Alhaji Ibrahim Makka duk sati. Dariya ta yi. Can ne kuwa. Salati ta saka na shige su. To ya aka yi Fahima ta sa kika koma gidan? Yaya, Fahima 'yar baiwa ce wallahi. Ba ta zo miki da kaya da littattafai ba kwanan baya? Ai su na gani. A nan ne take ban labarin sunan nashi. To ranar da muka je gidan nashi duba shi nan dan na samu labarin dawowar tashi ne. To ina so na je, na san a sanadin raba mu ne ya gamu da wannan larurar. Shine fa na shirya ɗalibai na ce mu je a duba mai makarantar tasu. To a nan fa Fahima ta kawo shawarar sauke Alƙur'ani. Kuma aka yi tun a wannan wurin nan ya fara min kallon sani. Da kuwa kamar ma ya manta da ni. Sanda aka gama na sallame su sannan na miƙe ina mai sallama sai ya kalle ni kamar zai yi kuka. Au tafiya zaki yi? Cikin mamaki na kalle shi. Eh mana, bayan ka sake ni ka kore ni. Zaro ido yayi, ni wallahi ban sake ki ba kuma ban kore ki ba. Don Allah ki zauna, kin ga wancan yarinyar ma ki ce iyayenta su bani ita dan da ta zo gare ni sai na ji sauƙin abin da ke damuna. Ni dai bin shi na yi da kallon mamaki. Wai Alhaji, ka san me kake faɗa kuwa? 'Yar mutane da ko gidansu ban sani ba zan ce a baka? Ke yaya, mutumin nan ya dage fa sai na zo wajen iyayen yarinyar nan an bashi. Har cewa yayi zai ba da miliyan 100 a bashi ita. To fa Afiya tana jin an ambaci kuɗi sai ganin ta na yi ta ci kwalata tana zagina wai in bar mata gidanta. Ƙin kula ta na yi amma matan nan ta ɗaga hannu ta mare ni. Abin ban kai ga ɗaukan mataki ba na ji an kwashe ta da mari na ban mamaki. Ki ce tsaurin rai na ga Fahima. Cike da tsaurin rai na ga Fahima na kallon ta kamar wata ƴarta kuma tana tambayar ta uban waye ce ta dakar musu momi. Abin mamaki wallahi Afiya ta kasa tanka mata. Ashe raini da iskanci ma wuri yake samu. Fahima na watsawa na mata faɗa kan dukan babba sannan na ja ta muka fita. Tun a sannan na so mu zo gidansu tare amma Allah bai nufa ba. Ashe tsakanina da ita alaƙa ce mai ƙarfi shi yasa ta shiga rayuwata farar ɗaya. Mamaki ne ya kama Umma. Fahima ce har da dukar matar gida? To yaya ba gashi nan ta karɓar min ƴanci ba? Alhaji da kansa ya zo ya tasa ni gaba muka tafi gidansa. Tunda na koma Afiya ta kasa katafus a kaina. Dan na tsima kaina da ayar Allah. Na sha na yi wanka. Afiya a yanzu ta sa yaran gidan nan yi min rashin kunya amma na fara taka musu birki ta hanyar cin ubansu nima. In zama Fahimar. Dariya Umma ta yi, amma Mairo baki taɓa tunawa da ɗanki ba? Wallahi yaya ban tuna shi ba ko sau ɗaya. Kuma idan na ga mutane da 'ya'ya ba sa burge ni bare na yi sha'awar su. Amma yaya ban san dalilin da ya sa muka manta da shi ba ko na ce muka manta da ku ba. Kai ta girgiza, akwai dai lauje cikin naɗi Mairo. Fata na in ya tashi ya yadda da ku don wallahi ina tsoron Musaddiq. Jikin Momi sanyi yayi ta kasa magana don ita ma tana jin shakkar hakan. A haka dai kusan kwanan zaune suka yi. Gari na wayewa muka tafi asibiti. Yau ma nan muka wuni sai dare muka dawo jikina sanyi ya ƙara yi ganin ko motsawa bai yi ba. Najeriya. Jin shirin Alhaji yayi yawa yasa Hajiya ƙaramin fitowa wurin security a wani yatsine take tambayar su wai Alhaji fa.
Cikin azama ɗaya daga cikinsu ya ce, ya wuce Holland kai ɗansa asibiti. Wani daram ta ji, wai da gaske kenan yarinyar nan ta janye hankalin shi? Bata kuma magana ba ta dawo cikin gida. A wurin ranar Sadiya ta sauka. Abin mamaki, ita da wani ƙaton inyamuri suka zo. Bin shi da kallo Hajiya ƙarama ta shiga yi, ganin yadda Sadiya take ɓaɓɓaka mai hidima duk ta rikice. Sai da ta kai shi har masauki sannan ta dawo ga ummansu. Ba wani gaisuwa ko nuna kewa na an jima ba a haɗu ba, don aƙalla ta kai shekara 2 bata zo ba. Kare mata kallo Hajiya ƙarama ta ce, wai Sadiya, waye wannan haka? Wani rausar da kai irin na 'yan duniya ta ce, Au Solomon, wai saurayina ne, tahowa muka yi tare, zai nemi aure na. Wani kallon sama da ƙasa ta mata, aure? Aure zaki da arne? Oh Umma, ba arne ba ne fa, kawai sunan nashi ne haka. Fusata uwar tayi. Bana son rainin hankalin da kika zo min da shi. Madadin ki zo da cikakken namiji sai ki ɗauko wannan ki ce min wai musulmi ne? Kina sane da cewa ubanku ya ga ɗansa? Maimakon ki nemo mai hankali sai ki kawo min wannan abun aman. Cool down Umma. Wannan da kike gani har kashe mutane yake yi. Zabura ta yi, kashe mutane? Shine kika jajibo mana shi? To wallahi sam ki sa shi ya koma kamun mahaifinku ya dawo. Ɓata rai tayi tace, wallahi ba zan sa shi ya koma ba. Ni shi nake so, ai dama ba kawo shi na yi don ki so shi ba. Mamaki ne ya kama ta.